Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala abdihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, Ubangiji Allah ya samu wanye lafiya. Wannan takaitaccen jawabi ne nake so na isar da shi dangane da qadiyya ta dan uwa Sheikh Malam Lawan Abubakar Triumph. Saninmu ne ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, kwamiti na Shura ya gayyaci Malam Lawan domin ya zo ya kare kansa bisa wannan da'awoyi da aka tura wa gwamnatin jihar Kano akan dan uwa Malam Lawan. Kuma malam ya amsa gayyata, ya je wannan zama dangane da wanda aka yi shi. Duniya ta gani, yara da manya, ɗaliban ilimi da malamai sun ga yadda Allah ya buɗe ƙirjin ɗan uwa Malam Lawan, ya saita da harshensa, ya daidaitar da shi wajen faɗin gaskiya da kuma faɗin amsar abin da aka tambaye shi. Babu wata amsa da aka tura masa face sai da ya faɗi amsa a kanta, bari ma har ya faɗi magabacin da yake da shi akan wannan. Duniya ta gani, ya buɗe littattafa, ya tabbatar da dalilai na kore wannan hadisan da ake jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annahu khuliqa maktunan masruran, cewa an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi da kuma ainihin wato yankakken cibi. Ya kawo dalilai, ya kawo magabatan da yake da su akan wannan. Kuma kamar yadda na faɗi, dukkanin wani abu da aka tambaye shi ya kare kansa, ya ba da amsa. Wannan shine abin da duniya ta gani, kuma shine dukkanin wani mai insafi, mai adalci abin da ya gani kenan, kuma abin da ake ta faɗi kenan. Amma abin mamaki, abin takaici, sai muka ga wasu bayanai suna fitowa daga ɗaya daga cikin waɗanda aka yi zaman nan da su, wanda shine Malam Ibrahim Mu'azzam Mai Bishira, bayanan da suke nuni akan ba su ne abin da aka zauna a wannan kwamiti ɗin da duniya ta gani, an gani kuma ana kan gani. Ko yanzu muka je muka gani, za mu ga saɓanin abin da shi Malam Ibrahim Mu'azzam Mai Bishira yake faɗi na batu na cewa malam ya yi kuskure kuma ya amsa kuskurensa. Ma'ana wannan abin da dama suka nufa su ganar da shi cewa kuskure ne, kuma ya gane kuskure ne, kuma ya ainihin wato ya amsa kuskure, kuma ya nemi afuwar al'umma akan haka. To da dukkanin girmamawa da dukkanin mutuntawa, wannan magana wallahi al'azim ba a yi ta ba, babu ita ga dukkanin wanda zai saurari bidiyo ɗin nan tun daga farko har ƙarshe. Bai dace a ce malam, da girmanku da mutuncinku da iliminku da karatunku, girmanku da matsayinku da ƙwarewarku yasa aka kai ku wannan matsayi na ainihin wato kwamiti na Shura. Akwai da dama wasu ba su samu tagomashin shiga wannan guri ba, amma ku Allah ya kai ku. To bai dace a ce a ɗauko wata maganar da duniya ba ta ganta ba, babu inda muka ji Malam Lawan ya ce ya yi kuskure kuma ya amsa kuskurensa, kuma ya fito ya nemi gafara a bisa wannan kuskure nasa. Wannan babu ita, babu ita, babu ita. Dukkanin wanda zai ji wannan batu, musamman kuma batun da shi ɗan uwaye da kafafen sada labarai bayan ya fito daga wannan zama ɗin. Amma gabanin nan bari mu ji me shi ainihin wato Malam Ibrahim Mu'azzam yake faɗi a ɗaya daga cikin hirar da suka yi a kafafen sadarwa, musamman na Freedom Radio. Yan uwa za su sa bismillah.
Ai idan mutum ya zo amsa tambayoyi, zaka gane cewa tawalu'unsa, zaka gano cewa taurin kansa. To a gaskiya duk inda iya ba inda iya kowa taurin kai wallahi, kuma da dukkanin mutuntawa yake amsa abin da aka tantabe shi, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Babban magana shi ne dama abin da ake yi a wurinsa kawai sauran ke buƙata ya amshi wannan cewa kuskure, kuma ya ce ya amsa. Na biyu, shura ke masa nasihohi da Allah a kiyaye gaba. Wannan kenan. Kuma wannan mutum da a wajen mu saban Allah ne, kuma shiga cikin haƙƙin manzo Allah ne, to a tuba wa Allah subhanahu wataala. Kuma tunda al'ummar Kano sun ji ba daɗi, maza da mata, gida da ko ina, to da Allah a ba jama'a na haƙuri.
Kuma an ba su.
Kuma an yi duka. Kacin da an yi, alhamdulillah. Wannan kuma ya rage yanzu abin da za mu yi, mu ɗauki bayanin abin da muka tattauna a nan gurin, mu koma wajen shura ga baki ɗaya, mu ci ga abin da mu ba su rahoto, ga abin da ya afku a wajen nan, ga abin da ya afku a wajen nan, su kuma su ga to kuma me za a yi nan gaba.
Akwai maganganu da suke ta zagayawa a kafafen yada labarai. Shin shi malam ya ba wa al'ummar jihar Kano haƙuri bisa usulubin da yake amfani da shi wajen yin shi wannan magana da ta kawo shugaban shura?
Eh, a nan a wurin da ya faɗa, a wajen da muke tattaunawa, ya ba da haƙuri gaskiya, ya ba da haƙuri.
Al'ummar Kano ko iya kwamitin shura?
A har al'umma Kano gaba da, har al'umma Kano gaba da yayi.
To idan kun saurara za ku ji kamar yadda na faɗi a ɗazu, wato abinda Malam Ibrahim Mu'azzam Mai Bushira yake faɗi akan cewa dama babban su abinda suke so, ma'ana su fahimtar da ɗan uwa Malam Lawan kuskurensa. To abin tambaya anan, kuskure akan me? Kuskure akan me? Shin ya tabbata yayi kuskure? Sannan kuma ya ce ya amsa kuskurensa. To dan Allah, abin da muke yi wa ainihin wato Malam Mai Bishira da dukkanin girmamawa tambaya anan shine, kuskure akan menene Malam Lawan ya? Shin kuskure akan kora waɗancan hadisai da yayi, alhali mun ji hadisai, mun ji dalilai da magabata da suka kore waɗannan hadisai ɗin, kama daga cikin sufaye, kama daga waɗanda ba sufaye ba? Ko kuma a'a, kuskure akan ladabi da kuke magana, ko kuma khitabi, uslubin da makamancin haka? Kun nemi ya kawo muku magabaci akan irin wannan uslubin da ya a wannan zama ɗin, kuma wallahi al'azim ya kawo muku. Ya kawo muku maganar Imamu Sakhawi cikin tafsir na Suratul A'raf dangane da kisar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Sannan ya kawo muku magana ta Ibn al-Qayyim cikin abin nan Tuhfat na bayani dangane da Ibn Sayyad akan shi ma wuli da maktunan, wanda yake nunin cewa ba zai yiwu a ce a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan ba, saboda ga waɗanda ba musulmai ba su ma ana haifar su da irin wannan. To me kuma ake nema a jingina masa? Ya yi bayani, ya kare kansa, duniya ta gani. Bai dace a ce da girman ku, akramakumullah, da mutuncin ku, wallahi a idan mu muna ganin girman ku, muna ganin mutuncin ku, muna darajta ku, amma wannan magana gaskiya za ta zubar da kima a idan mutane da yawa. Bai dace a ce an ji wannan magana daga gare ku ba. Magana ce wanda ta riga ta fantsama, duniya ta gani. Wannan magana taku, akramakumullah, za ta bayu kamar tai kama da watakila raɗe-raɗi da kunji-kunjin 'yan midiya da suke yi, kamar cewa wai an zo an ƙura shura, an yi kaza. Sai mu ga kamar faɗin nan da kuka yi ƙi faɗi ne, ko kuma faɗin nan da kuka yi kuna so ku amsa 'yan midiya, wanda ba 'yan midiya ba ne kuma suka sa ku aiki. Kuna yin aikin nan ne kuna neman ladan ku ga Allah maɗaukai a wurin Allah subhanahu wata'ala, kuma kuna yi wa gwamnatin jihar Kano aiki ne, kuma kun ɗauka aikin nan za ku bisa adalci. To bai kamata a yi abin da ya saba ma adalci a zahiri da muke gani ba, wanda waɗannan maganganu ba za mu ce sun yi daidai da adalci ba. Kuma Allah ya faɗi, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Rashin fahimtar ku ko kuma ƙiyayyar ku ga wani sashe kada ya sa ku ƙi musu adalci. Ina ma an hakaito irin abin da ya faɗi kwaro kwabo da kwabo. Idan muka je muka duba, yan uwa, duk gashi nan abin yana yawo, babu inda muka ga cewa Malam Lawan ya ce ya yi kuskure a bisa wannan karatu da ya yi, ko kuma a bisa wannan fahimtarsa ya gane kuskurensa kuma ya amsa. Babu inda za mu samu haka. To ya za a ƙawwala masa abin da bai faɗi ba? Kaga wannan bai dace da girman ku ba, bai dace da mutuncin ku ba, bai dace a ce irin ku wanda har za ku zauna a irin wannan majalisa ta shura a ce ku ne za ku faɗi wannan ba, da dukkanin girmamawa. Kuma kun faɗi cewa Malam Lawan ya girmama ku, ya mutunta ku, kuma ka tabbatar da haka, bai yi taurin kai ba, duk abin da kuka nema ya nemi ku da dukkanin girmamawa, haka yake cewa sai ya faɗa amsarsa. To bai kamata a ce wannan girmamawar da ya muku kuma daga baya a biyo ta da wani abu ba. Ina ma dai an hakaito exactly irin abin da ya faru a wannan gurin. Gaskiya wannan da dukkanin buɗaɗɗiyar zuciya, ni da wani na ba mu ji daɗin waɗannan maganganu ba. Kuma wannan nake yake nuna mana kamar muna zargin kamar ana nema a juyar da wannan abin da ya bayyana a idon duniya ne, wanda kuma wallahi ba zai yi ba. Gaskiya ɗaya ce, ba a canza ma tuwo suna. Kuma duk inda aka je aka dawo, abin nan da Malam Lawan ya faɗa shi yake a rubuce, kuma shi yake a wurin malamai, kuma shi ne abin da ya tabbata a wurin malamai. Hadisai ne ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma kun ce ya ba ku wanda yake magabacinsa akan irin wannan kamanceceniya ne, kuma ya zo muku da shi. To kuma me ake buƙata bayan nan? Wanda a gefe guda ga wasu can da can muna je wallahi sun yi abin da ya fi irin nasa, amma ba ma jin wasu waɗanda suke sufaye irinsu sun fito suna mayar da raddi ko martani ko kuma su ce a ɗau mataki. To me yakan yake nunawa? Wannan bai dace ba.
Ba girman ku ba ne. Wannan bayani na neman afuwa da ake cewa Malam Lawan yayi ko kuma neman yafiya, ba kamar yadda kuke faɗi ba. Malam Lawan bai ce yayi kuskure a yafe masa ba, bai ce abin da ya mutane ku yafe ni ba, haka ya faɗi ba. Ga bayanin nan, ku saurare shi ku ji, 'yan uwa za su samu ku.
Ransu ya ɓaci, to ina fatan su fahimci ga abin da nake nufi, kuma Allah ya huci zuciyarsu. Kuma ina musu nasiha a gaba, idan suna so su yi wa mutum hukunci, to su rinka jin zancensa cikakke, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da ayi haka. To sannan kuma waɗanda suka yi irin wannan aikin na jefa mutane a cikin damuwa, na san akwai waɗanda su ma ba da gangan suka yi ba. Ina roƙon da ni da su Allah ya yafe mana baki ɗaya. Akwai kuma waɗanda na san da wasu manufofi nasu suka yi, in suna da rabon shiriya Allah ya shirye su. Mafi girman zaluncin da za ka yi wa mutum, ka ɗauki abin da ya fi so kuma ka ce ya muzanta wannan abu. Allah maɗaukakin sarki ya sani ba abin da nake so face zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar al'umma da haɓakar arziki. Babu wanda ya fi cin moruwar zaman lafiya sama da mai karanta da al'umma. Domin zaman lafiya shi yake ba da mutane su zama cikin nutsuwa, wanda wannan nutsuwar ita ce ƙashin baya na al'umma ta fahimci karatu kuma ta yi aiki da shi. Da haka ina fatan Allah madaukakin sarki ya zauna da mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya sakawa mai girma gwamna da alkhairi. Wannan kwamiti na shura wanda mai girma wazirin Kano yake jagoranta, ina roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya musu jagora. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya dora musu. Allah ya sa da shawarwarinsu da gudunmoyinsu da za su ke ba wa gwamnati al'amuran Kano su yi kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin wannan bayani, Malam Lawan shine jawabin da ya yi a rubuce ya yi shi, a karance ya yi shi, yana neman bayani ne na ɓangarori kamar haka guda uku. Ɓangare na farko, yana cewa waɗanda ba su fahimci abin da yake nufi ba, to yanzu gashi kun ba shi damar ya yi bayani, to yana fatan Allah ya huci zuciyarsu a rashin gane bayaninsa, ɗaya kenan. Sannan kuma ya musu nasiha, bai dace a ce su dinga fito da kai tsaye daga sun ji bayani su dinga tuhumar mutum ba tare da sun je ga baki ɗaya zancensa ba. Wannan kaga ɗabi'a ce mai kyau kuma nasiha ce mai kyau. Ina neman ba da haƙuri akan kure a nan? Babu ita. Sannan ɓangare na biyu, waɗanda suka ɗauki yama ɗiɗin maganarsa ba ainihin wato suna yayata ta, wanda ya nema musu shirya, wanda watakila su waɗannan ba da wata niyya suka yi ba, ya nema musu shirya akan wannan al'amari ɗin da shi kansa gabaki ɗaya. Sannan ɓangare na uku, waɗanda suke yaɗa wannan al'amari ɗin ba ta saboda wata mugunya a zuciyarsu, su ma ya nema musu shirya. Dan Allah, a cikin waɗannan wanne ne ba wanne ne ba? Wannan shine maganar da ɗan uwa Malam Lawan ya a wannan zama a gaban ku, a gaban duniya, kowa yana gani, kowa yana gani. Amma ya za mu ji wani bayanin da ya saba ma abin da muka gani duniya ta gani? Kuma bayan ya fito ya hira da kafafen sadarwa, ya tabbatar da wannan batu da ya ce haƙuri a kan me? To me yadda zai ba da haƙuri? In ka ce haƙuri, watakila rashin fahimtar saƙonsa, to irin waɗannan ya ba su haƙuri kuma ya daidaitar da fahimtar su akan su daina saurin hukunci har sai sun ji bayanin mutum gabaki ɗaya. To gaskiya da dukkanin girmamawa, kamar yadda na faɗi, akramakumullah, wallahi kuna da girma a idanmu ƙwarai da gaske, kuna da mutunci. Bai kamata a ce mu dinga jin ire-iren waɗannan maganganu ba. Girman ku ne Allah ya kai ku wannan matsayi, to bai dace a ce kuma muna samun abin da zuciyarmu za mu ji kamar ba a yi mana daidai ba. Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Kuma fa ku sani, duniya ta ji ta gani kuma tana saurara. Kuma wallahi al'azim, akwai ɗaliban ilimi, akwai malamai, kuma duniya ta ga wannan kuma tana gani. A duk abin da aka yi ƙoƙarin canza wa tuwo suna, to fa ba zai canzu ba, kuma lalle za a san menene aka yi ƙoƙarin yi. Don haka Allah ya daidaitar da alƙalamin wajen rubuta gaskiya, a ba da ita a bisa yadda adalci ya bayu. Ubangiji Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ciyar da wannan jiha tamu da sauran ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.